Matan wani mutum mai suna Shehu Aliyu Fatangi, wanda jami'an tsaro suka kama shi a cikin mota ma kare da kuɗaɗe a ranar zaɓe, kimanin naira miliyan 20 da kusan shida, sun fito sun kokonta game da yadda kusan aka ɓatar da mijinsu kwata-kwata, ba su da halin ganinsa balle jin ɗuriyarsa. Cikin kuka sun gabatar da bayanai ga manema labarai.
Ba za mu gan shi ba. A cikin mu dukan mu mun kasa zuwa wurin shi.
Kullum su ce yau ne, gobe ne, magana ya ƙi karewa. Ba mu san menene laifin da ya musu ba.
Magana.
Kukan wasu 'yan uwa kenan lokacin da aka kama musu mijinsu, wanda suka ce ba san halin da yake ciki ba. A yanzu yana da 'ya'ya 35 da jikoki da dama da kuma mata huɗu, wanda a yanzu sun zama abin ban tausayi. Haka ma ya sa muka zanta da wa'annan matayensa, ga mata bakinsu.
Sunana Aisha Alhaji Shehu Aliyu Fatangi. Mun shiga damuwa da tashin hankali. Kowace mata aka gwada ta, a ce ba BP ya sauka ko kuma a ce ya hau. 'Ya'yanmu gaba ɗaya wasu suna asibiti, a yanzu haka muna da wasu a asibiti. Kullum muna cikin damuwa da fargaba. Sai a sa mana rana, zai zo, zai zo, sai mun tsaya mun yi, ba za mu gan shi ba. A cikin mu dukan mu mun kasa zuwa wurin shi, saboda za a ce in an je, idan aka fito da shi, in ya kalle ka sau ɗaya ba zai ƙara kallon ka ba, za a ce ya koma. Akwai 'yan shi da ta je mata ta rungume shi, aka shiga tsakaninsu. Yanzu a cikin mu mun kasa zuwa mu je mu gan shi. Muna roƙo don Allah a taimaka mana, a taimaka mana. Ba shi ba mu kaɗai yake kula da mu ba, akwai ƙannan shi, akwai yayin shi a cikin gidan. Shine jagora gaba ɗaya a gidan, komai ya tsaya.
Uwar gidan shi ne. Gaskiya muna cikin wani hali tun ranar da aka ce ba shi. Hankalinmu bai kwanta ba, 'ya'yanmu kowa duka na gida da na gidan aure, kowa yana baya cikin kwanciyar hankali. Kowa yana kuka, yana cewa fito mana da babanmu, amma an ƙi duban mu, an ƙi tausayin mu. Ya taimaka mana, Allah ya fito mana da shi. Duk wanda suke da sa hannu a ciki, Allah kuma ya yi maganin su. Mun kai kukan.
Yana hannun su waye yanzu haka?
Yanzu inda an yi bincike, yana hannun EFCC.
Hannun su yanzu haka?
An gansu kullum ba magana guda ɗaya, kullum su ce yau ne, gobe ne, magana ya ƙi karewa. Ba mu san menene laifin da ya musu ba, mu san komi ba, shi ma bai san komi ba. An zo an kama shi.
Sunana Abubakar Abdullahi Ashat, ni lauya ne mai zaman kaina a nan cikin birnin garin Kaduna. Ƙarin bayanin da zan yi shine yau dai satin shi 2 kenan a tsare. To amma abin farin ciki shine a dan wannan dan ƙaramin lokaci su hukuma na EFCC sun yi ƙoƙari gaskiya, sun shigar da abin da ake ce ma charge. Charge shine a shigar da takarda wacce take tuhumar ka da laifin da ake tunanin ka aikata, kuma ya karɓa ya sa hannu, gashi nan a hannuna yanzu. Kamar yadda kotuna suke da matakai-matakai, haka su ma jami'ai na tsaro suke da matakai-matakai. Hukumar DSS ita ta kama shi, amma da suka kama shi sai laifin da suke tunanin ya aikata, watan suka same shi da kuɗi, maimakon abin da suke zato na cewa yana ɗauke da takardu na ƙuri'a a boot ɗin shi, maimakon haka sai suka samu kuɗi a cikin boot ɗin shi, wanda kuɗi ne na biyan ma'aikatan zaɓe. An kama shi ne ana ranar zaɓen ma, misali da daddare, ana gobe za a yi zaɓe, wuraren ƙarfe 1. To kasancewar abin da suka gani a wurin shi ba takardu ba ne na zaɓe, kaga ya fita daga cikin hurumin su. Saboda haka shi sa suka mika shi da kuma suka mika shi ga hukumar EFCC, saboda ba hurumin su ba ne. EFCC su za su yi bincike tunda maganan kuɗi ne.
To ta yaya wannan caji din da kuka samu zai gamsar da magoya bayan shi da kuma yan uwa abokan arziki waɗanda suke sa ran komawa shi gidan iyalin shi?
Gaskiya Wannan caji ya biya mana buƙata, kuma ina so su kwantar da hankalinsu 100%, su kwantar da hankalinsu. Hukuma ta yi aikinta. Wasu zaka ga an zo ana wannan bincike a yi wata 3, a yi wata 6 ana bincike ba a gama ba, amma kasancewar Allah ya taimake shi, shi a cikin sati 2 caji ya fito. So kaga magoya bayan shi, na jan hankalinsu da cewa duk abin da ya kamata a yi da su magoya bayan da aminan shi da lauyoyi, hatta su hukumar EFCC din, kowa yana tsaye tsayi na daka, yana aikin shi da ya kamata ya yi. Kuma muna farin ciki da su kuma EFCC suka yi aikin su da a cikin ɗan ƙaramin lokaci suka fito da caji.
Za mu ci gaba da bin wannan rahoton. Abubakar Halidu Mafa.
Ba shakka abin da yake adalci shine idan aka samu mutum da kuɗaɗe irin waɗannan, ko kuma aka kama shi da ma kowane irin abu, bayan bincike ta bayyana cewa laifi aikata ko ya saba doka wajen wato fito da waɗannan kuɗaɗe, ko dai daga inda ya ɗauko su ya aikata laifin, ko inda zai je ya kai su nan ne za a je a aikata laifi da waɗannan kuɗaɗe, ko ba dai menene na laifi, abu ne da ya kamata a ce an gaggauta gurfanar da mutum a kotu, an yanke masa hukuncin da ya dace. Wanda zai fi kusa ga kwantar da hankalin talakawa cewa an kama mai laifi ana zartar da hukunci, zai fi kusa da kwantar da hankalin iyalai cewa ga laifin da mai gidansu ya yi, ga kuma hukuncin da aka yi masa. Idan ba su gamsu da hukuncin ba, suna iya ɗaukaka ƙara. Amma a rufe mutum babu labarinsa, wannan zai iya bayuwa ga irin abin da aka yi wa irin su Dadiyata, wanda aka ce tun daga rubutu akan wani gwamna kawai sai gani aka yi an kama shi, kuma ƙarshen al'amari babu ɗuriya, ba labarinsa shekaru masu yawa. Ana ta taso da maganarsa lokaci bayan lokaci, amma har yanzu babu labari. Akwai zargi mai ƙarfin cewa an ɓatar da Dadiyata ta hanyar da babu wanda zai sani. To su ma matan wannan mutum suna cikin irin wannan fargaba. Da haka muna kira ga gwamnati, musamman ta jihar Kaduna, ta yi adalci, ta ainihin sa a fito da batun wannan bawan Allah, a isar da shi kotu, a kuma tabbatar da abin da yake shine gaskiya akan lamarinsa. Muhimmin abu na biyu da ficen jawabin Ado Aleru, jagoran 'yan bindiga wanda aka yi sasanci da shi a wani yankin jihar Katsina a ƙaramar hukumar Faskari. Yayin da yake zanta da manema labarai, ya amsa tambaya game da sulhu wanda aka ce an sha yin sulhu da shi amma an sami matsala. Ya faɗi dalilin da yasa aka samu tangarɗa yayin da aka yi sulhu da shi shine kama jikansa da aka yi bayan an yi sulhu. Ya bi dukkan matakai na ganin an sake shi, amma hakansa bata cimma ruwa ba. Hakan ce ta sa shi ma ya watsi da wannan sasanci.
Musulmai ne. Masallacin mu ɗaya, auratayya ya riga ya shiga. To duk wani abun da zai samu wani ya kasance ɗan uwanka, kuma babu daɗi idan wani abu mara daɗi ya faru, sai dai zuwan lokaci in abu ya faru bayan da za ka yi. Dole hakan sai ta faru, saboda duk abun da ya faru dole ka bar ma Allah.
Wannan ba shi ba ne sasanci na farko da aka yi a wannan karamar hukuma ta Faskari. Wasu kuma na ganin cewa ta da alƙawarin daga ɓangaren ku Filaye ne. Me za ka wani ƙarin haske za ka dangane da wannan magana?
A tabbas an taɓa sasanci a Katsina, ba ma a Faskari ba ma. An taɓa sasanci a Katsina. A sasanci tsakanina da Katsina da Faskari, abun da ya janye wannan sasanci, wani yaro na ɗan ɗana aka kama. A lokacin nan muna ma'amala da jami'an tsaro na Faskari da duk wasu hukumomi waɗanda suka shafi Katsina. A lokacin nan na yi bincike abin da ya sa aka kama yaron nan ba wani dalili. Na bi, na bi, na bi daga ƙaramar hukumar Faskari har zuwa jiha. Na yi magana da sakataren gwamna, na yi magana da ciyaman Miyetti Allah, ciyaman Manir lokacin da yana raye. Duk mun bi dai wasu matakai waɗanda ya kamata mu bi, abin da ya gagara. Ba a gaya man abin da ya sa aka kama yaron nan ba, ne kuma daga nan na aje wannan magana.
Yanzu Menene fatan ka a wannan sasanci da aka yi?
Sulhu shine wannan matsala.
Menene wani tabbaci zaka ba al'umma cewa insha Allah wannan sasanci ya zai tabbata?
To wannan sasanci ina ganin dai tunda ake sasanci jama'a ba su taɓa haɗuwa irin wannan haɗuwar ba, na farko kenan. To shine wannan yake tabbatar man in sha Allahu rabbi wannan ya ɗore ba ma Faskari ba, jihar Katsina gabaki ɗaya, har Najeriya ma gabaki ɗaya insha Allah.
Alhaji, daga ƙarshe za mu so mu ji makam da yawa za ka ga mutum Bafulatani ya yi laifi a ƙaramar hukumar Faskari ko an ɗauke shi mutumin kirki, amma da ya tsallaka wani yankin sai kaga kuma ɓanna ta auku.
To irin wannan kuma ya za ka yi magani shi a matsayin ka na jigo jagora? Saboda ko ba komai muna ganin ka kai a matsayin Bakatsine Bazamfare. To yanzu wani tabbaci za ka ba mu a wa'annan al'ummar da muke tsakani? Dan kamar yadda muke nan yanzu a ƙaramar hukumar Faskari muna Bilbil ne, kuma ga Bilbil ta jihar Zamfara. To Alhaji, wani kira za ka yi musamman akan haka?
To wannan ya shahi bambance-bambance na 'yan siyasa ko kuma na shugabanni. Kaga wannan ba zan iya yanke ma hukunci ba, amma inda aka yi alkawari da mu, to shi ne nike da tabbashin zan iya baka wannan tabbashin. Duk inda ba mu kulla wani alkawari ba ko wani abu, to ba za ni iya baka wani tabbashi ba wanda zai kasance na gaskiya. Saboda shugabanni suke da wannan haƙƙi. Idan suka nemi al'umma su zauna lafiya, to wannan insha Allahu a shirye muke ko da wani lokaci insha Allah.
To Allah ya tabbatar mana zama lafiya. Mun gode Alhaji.